Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah dai kamar yadda kuke biyo mu ko da yaushe, kuna ganin muna tattaɓa program a ko da yaushe. A gurguje dai yau gani ga Waziri dai, kun ƙara ganina da Wazirin ɗan Gwamba. Waziri, akwai bawan Allah wanda ya ce gashi a kawo muku wannan naira ɗaya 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 naira 2,000, sunansa ya Utakai.
Godiya muke.
Wanda ya Utakai dai ina ji a yanzu ma a yin mun ga ka ɗan taɓa shi a waƙa a cikin wannan gida a yau, wato masoyin Ramadan ne.
Godiya muke. Gaskiya ne. Masoyan Ramadan ne.
Wato me zaka cewa ya Utakai? Fara dafe wannan 2,000 tukun.
To godiya ni ga
To Waziri, me zaka cewa ya Utakai?
ina godiya, na gode wurin ya uta kai. Allah ya saka da alheri yadda ya ba mu, Allah ya ƙara bashi.
Eh,
Allah ya ƙara daɗa mai, shi ma Allah ya ƙara daɗa mai. Godiya ni kai, na gode, Allah ya saka da alheri wurin ya uta kai.
gaskiya ne.
Kuma akan labarin Ramadan ne yake ba mu kuɗi, Ramadan Garba Ramadan. To godiya muka, mun gode. Babban masoyin mu ne shi ma Ramadan Garba.
Gaskiya ne, ya ce shi wannan ya Utakai yana ganin ƙoƙarin da kuke, kuma tun lokacin kuna Kano ya ce yake ta ƙoƙarin ma ya saƙo ya zo, kuma gashi Allah bai yi ba sai da har kuka zo nan Maraba, gashi muna tare da ku duka.
Eh, gaskiya ne.
Ya ce shi ma masoyinmu ne. Ya ce lalle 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 a zo a samu a kawo, kuma yana son ya ji waƙar Ramadan sosai. Na ce ayin Allah da tun daga ni ga Waziri na san za a rera masa wannan waƙa ta Ramadan.
Wannan gaskiya ne.
Waziri, akwai masoya wanda suke faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda ko da yaushe zaka ji suna wa su Labaran ɗan Gwamba ma cewa suna fatan alkhairi da ku da waye, me zaka ce musu?
Wannan gaskiya ne. Wallahi musu ba abin da zan gaya musu sai fata alheri. Muna godiya, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yadda suke shawon mai gidana, ni ma ina jin daɗi kamin Allah ya kai ni matsayin shi.
Gaskiya ne.
Jin daɗi nake saboda duk wanda ya so uba ya so ɗa, to masoyi ne babba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ka ji Hausa sun ce mai son uwa, mai son uwa ɗiya yake tawai. To ni godiya nake, na gode.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya so Labaran da ni Labaran duk guda ne.
Haka ne.
Duk guda ne. Ka ga ai baya nan, waye bari da aikin?
Gaskiya ne. Eh.
Ni ma wata rana haka zan wuce in je gida in bashi. Shi ma in bashi nan. A rinka tambayansa waziri fa, waziri fa. To kaga kowa masoya sai su rinka tambayan Labaran fa, Labaran fa. To Labaran ina nan, ni ma na dan dafe mai wani gefe. Shi ma ya je can gida idan uzurin shi ya dawo.
Gaskiya ne. Wai Waziri, an ce ku musunta ne wai ko?
Ko ba haka ba? Gaskiya ne wannan.
To kuma da ku da wato yan mahauta, su waye iyayen gida?
Ha, mu ne iyayen gida ma.
A kai ma faɗa kake to.
Kai maboci ne?
To ai kullum ina ganin ka a gindin mai nama a zaune.
Eh, to ai ka san in baka wannan salatun baka san shi ba zan gaya ma.
Eh, to.
In dai masuncin ƙwarai ne, to sai ka gaishe gindin mai nama.
Eh. Saboda mai guda zo gurin mai gidansa kenan.
A'a, wannan tsaya ka ji mana, ai ka tambaye ni me yawwa.
A'a. To, ai shine. To.
Abin da ya sa mu Allah ya sa muna son nama.
Eh.
Ko ba gane ba? Ku kuma Allah ya sa muku son kifi, ko ba haka ba ne?
Eh. Eh.
To ka gani.
To Waziri, a ran nan mun tattauna da kai, mun yi kacici kacici wanda dai da yawa mutane sun gani, a ƙarshe kacici kacicin na ka kasa ci.
Eh.
To yanzu Waziri, ga guda ɗaya za mu ƙara taɓawa.
To.
Wai abu ne wanda kullum wannan abin sai an ebe shi amma kuma sai ya ƙara ƙiba. Wai wannan abin wani abu ne?
Kullum abin sai an ɗebe shi.
Kullum sai an ebe shi amma kuma sai ya ƙara girma.
Ni kan dai musu ba ai abin kana kawo min dai waɗanda yake dai.
To amince kai ba Bahaushe ba ne, ba ka ce Bahaushe ne. Ai shi zana ma nake ce muku kaga da Sokotawa sai an yabe shi kuma ana iba sai na ƙara ƙiba.
Kullum abin sai an ɗibe shi. To ai kai musu ba shekarun ba ɗaya ba da ni da kai.
Eh.
Kuma haka ba shi yasa kake samun wasu labarai sai ka zo ka tare ni. Eh.
To masu kallon da sauraron mu, ko ji da Waziri ya kasa. Dama haka muke, inda mun zo sai mun taɓa guda ɗaya, da ma ya faɗi wannan sai mu ƙara masa wata, amma tunda ya kasa ku biyo mu dai, na san zai ƙara dawowa, sai je nazari, duk nazarin da zai dawo.
Kullum sai an
Mu dai Kanawa mu ne lamba 1 akan Hausa.
ai na yo nazari. Ni na yo nazari, ka ƙi tambaya na wancan tsohon tambayan da ka tambaye ni.
To. Eh. A'a, to ai kullum masu kallon da sauraron mu dai kun ji ni da Waziri a yanzu, kuma ga ni ga wato Shagon Dunan bata je mu ba a wannan lokaci. Shagon Dunan ta je mu, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To akwai wani masoyinka wanda shi ma ya ce a ɗauko kyauta a baka, sunansa Mubarak Gwanda. Mubarak Gwanda dai ya ce kana burge shi ya da damban ka, ya ce ga naira 2,000 kai ma a baka, ka samu ka sha lemo ko kuma ka sha ruwa ko kuma ka ba ɗan Najib. An ce kana jin tsoron ɗan Najib, to ka ba ɗan Najib saboda ya daina lallaɓawa yana kama ka damba, yana kama ka damba. Me zaka ce da Mubarak Gwanda? Dafe dafe 2,000 tukun. Me zaka ce da Mubarak Gwanda?
Abin da zan ce mai kawai godiya nake yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro buɗi. Ina godiya da wannan
Ƙoƙari da ya yi ma na naira 2,000.
Naira 2,000 nan. Ina godiya ƙwarai sosai.
To Shagon Duna, yanzu abin da za a yi, wannan 2,000 ka miƙo ta 1,000 tun da wuri a bawa a je a kai wa ɗan Najib, saboda dai mun san kana ɗan jin tsoron Najib. Ko ya abin yake ne?
Ya na jin tsoron shi.
A to yaya abin yake? Aka dariya kake ta yi a filin dambe.
To ana ka ce ina tsoron shi.
To ai mun ga yau ya fito ne yana ta wuci, kuma mun ga kana ta zuzzukewa. Ya abin yake ne? Ko akwai sukurtaka tsakanin kai da shi?
Ya mana, abokin dambe na ne, muna dambe da shi.
Eh, kisa nawa da nawa kuke da shi?
Na bige shi kisa ɗaya na bai bige na ba.
Bai rama ba.
Ya mana.
Kuma tsoron ka yake ji yanzu?
Ni zan ce mai tsoro abokin dambe na ne.
A'a, ina so tsaya, kana jin tsoron sa ko shi yake jin tsoron ka? Sai ka gaya mana ɗaya daga ciki.
A to ni ai ban san mai tsoron shi.
Baka san tsoro tsakanin kai da shi wa yake takura wani?
Gaskiya ba zan ce ga wanda ke takura wani ba.
Eh.
Ni na san dai na bige shi, kuma yanzu dai tun Na ba shi fansa.
Ka ba shi fansa? Ya kasa ɗauka.
Ya kasa.
Gudu yake kenan da kisa ɗaya a kansa.
Yawa.
To masu kallon da sauraron mu, kun ji wa Shagon Duna kenan, wanda yanzu wani bawan Allah wato Mubarak Gwanda ya turo masa shi ma da saƙo har na naira 2,000, ya ce a bashi saboda dai ƙoƙarin da yake yi. Amma kuma Mubarak fa ya ce a gaya maka ya ga da dan banka kafi zafi, yanzu ana bin kawai kana gudu. Dan da ya ce ya ga dan banka da kai da wato bahagon wannan bahagon, ya ga dan banka ɗazu wanda kuka yi da bahagon Inda, ya ce ka kasa tsayawa. Wai me yake faruwa ne?
Ai ba tsayawa na ke ba, wayo ne na mai.
Eh, wayo kake masa?
Eh mana.
To wannan wanda irin wayo ne ba a tsaya a tsakiyar fili sai a gefe?
A to ai ba
Kuma an ga kana ta jansa sai da ka kai shi gindin buhu ka je ka faɗar da shi.
Eh wada.
To dama wata dabara ce ta zuwa gindin buhu a kada mutum?
A haka A haka damban ya zo.
Ba haka ya zo? To shi ke da masu kalmar da sauraron mu, kun ji ya ce a haka damban ya zo. A muna muku fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da biyo mu. Ƙofa da ya buɗe take ta turo wa 'yan dambe saƙo, da yara da manya, duk wanda kuke sha'awar ku turo musu da saƙo, to ƙofa a buɗe take, insha Allah rabbi ku turo, za a zo a ba su saƙon a ciki. To Shagon Duna mu ta je mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a koda yaushe inda muke gaya muku cewa muna ta ƙoƙarin mu dinga zaƙulo muku yara-yara 'yan dambe wanda suke tashi suke da ƙoƙari wanda ba a san su ba sosai. To muna so mu dinga fito muku da su a ɓangaren wasan dambe inda za ku san su. Da farko, ya sunanka?
Sunana Auwal Musa.
Awal Musa, mun ga ka a ɓangaren Gurmaɗa, ko kuma in ce dai tun da ka fito a ɓangaren Gurmaɗa, wanne suna ka fito da shi, wanne suna ake gaya ma?
To tun da na fito Autan Bagon Buma ake ce min, kuma har yanzu shine.
To amma na ji an ma laƙani da sabon wani suna wanda ake ce ma wato Sabon Gundumi. Wannan Sabon Gundumi da ake maka laƙafi da shi, ka ɗauki wannan sunan kuma na ga kana ansawa, to wanne ka fi so a cikin sunan?
To gaskiya ka san ga wanda ya fito da kai a harkar wasa haka fara zama ma cewa wai ka iya ɗaura hannunka. Bai kamata a ce ka sa suna nan gaba kuma ka ce wai ka canza ba. Bai kamata ba. Ni ina nan a Autan Bagon Buma ɗina, kawai dai mutane sun an canza saboda sau ɗaya ne na taɓa gayan na ce in nake in koma Sabon Gundumi, to daga gayan haka ne.
To baka ga sunan jarumi aka ɗauko aka ɗora ma ba, duk inda aka ce Gundumi an tashi saboda jarumtar Gundumi a tarihinsa. Wannan sunan nan in aka yi sa'a ya hau ka ya bi ka, ina kyauta zaton cewa gabaki ɗaya zai shafe su wannan sunan da kake ta ƙoƙarin ka tafi da shi a kai. To yanzu me ya baka sha'awa ka shigo harkar dambe?
Ni harkar dambe ba abin da ya ban sha'awa, abin da ya ban sha'awa ne kawai na ga matasa ne ga yanan gida ana yi, kowa yana yi, wannan ƙarami da ya kowa yana yi. Shine ni ma ya ban sha'awa kawai na shiga. Tun ana damben ƙauyukan nan kawai gida ne.
To a ina aka haife ka?
Gaskiya ni ɗan jihar Maiduguri ne, a Doron Baga aka haife ni. Amma Kebbi mun je ne sanadiyan faɗan nan muka koma can, dan can ne asalin tushen mu. Gaskiya can ne.
Misali ka ce asalin tushe, kakanninka a can suke ko kuma wasu 'yan uwa ne a can?
A kakannina ma a can suke, can aka haife Eh, a jihar Kebbi.
A jihar Kebbi? Eh.
A jihar Kebbi aka haife su. To kaga dole in yi alfahari da jihar Kebbi kuma da inda nake zaune. Dan saboda su ne ke taimaka man kowa a harkar damben.
Su ne ke taimaka min daga ni sai mai gidana sai jama'an garinmu. Su kaɗai ne gaskiya.
To yanzu misali mutane da yawa sun ga kana wasan dambe, kuma wannan wasan dambe da kake yi, kamar misali mu ɗauko yaro ɗaya wanda kuke yawan damben ku ya fi ƙarfi da kai da shi, wato ɗan Najib. Ɗan Najib da ya garkuwa autan ɗan manza, an ga kuna mugo ciwa amma kowa ya ƙi faɗuwa a wannan dambe. Ko da yaushe kuna ciwa da shi kuke dambe, kamar yanzu inda zan sa masu kallo su ɗan kallo nan ciwa da kuke da kai da Najib, ɗan Najib. Wannan dambe kai da shi, tsakanin kai da shi kisa nawa da nawa kuke?
Gaskiya ba wanda ya taɓa buge wani har yanzu. Gaskiya ba wanda ya taɓa buge wani har yanzu dai muna dambe ba wanda ya faɗi.
To da irin wannan wahala da kuke ci a damben kai da shi kullum a ga kun ci jina-jina amma kowa ya faɗi. To ɗaya ya haƙura ya faɗi mana ya huta.
Ka san mai gida kai ɗan dambe da ƙaran hali. Ba kowa ne zai yadda ya faɗi ba, duk wuya, duk wata wuya, sai dai kawai in ta riga ta fi ƙarfin shi ne ya sauwaƙe. Amma da wai zai yi wuya ko shi ko ni wani ya dafa, sai dai in ta zo wani ya sa hannun shi ya sa zafin wani ya faɗi to. Amma shi ma ba zai yadda ya faɗi ba.
To a harkar dambe me yake faranta ma da kuma me yake baka sha'awa?
Ni kawai abin da ke ban sha'awa a harkar dambe, in ga a ce ni ma jihar mu ta ɗagu kamar yadda wasu saura suka ɗagu. Ya ina yana burge ni, ni ma shi yasa kawai na shiga, saboda danganin mu akwai waɗanda dole sun yi suna a damben. Mu kuma garinmu ne yana da shiru saboda matasan ba kowa ne ke ra'ayi ba. Akwai wanda muke taso, akwai wani autan bagon buma ka san shi kai ma. Tare muka taso, shi ma dai yana nan yana ƙoƙarin shi ma ina bakin nawa. Har yanzu kuma ba mu daina ba.
Kai sunanka autan bagon buma, shi ma sunansa autan bagon buma. To ya aka yi, waye zai ƙwace sunan, wa za a bawa, wa za a ƙwace?
A wannan ai duk wanda duniya ta riga ta sani duniya za ta fidda. In na ce ni ne na yi ƙarya, in ya ce shi ne ya yi ƙarya.
To akwai wani abu da ya ba mutane mamaki wannan sati da ya wuce, mun ga ka taka dambe da bagon autan Mamman, wanda ana ganin bagon autan Mamman kamar manyan ku yake kamawa yake duba, kamar yadda aka ce ya kama, mun ga ya kama autan na Aisha wanda yake ta kora autan na Aisha hakan buhu. Amma kai kuma mun ga ka taka a cikin 'yan sakwanni mun ga ka bige shi. Yaya wannan bigewa da kai masa, ka sa ran dama za ka bige shi ko kuma dai kawai tsautsayi ne ya zo ka bige shi?
A dama abin da ya sa dama ina jira ce da damben saboda ga yadda yake ma manyan mu, an ce ana jawo shi a ɗaga cikin manyan mu kowa babu. Mu kuma in muna nan yaro baya rashin kunya gidan dambe ko ina ne, in dai muna nan zaune dan ba za mu bari yayi ba. Abin da dama yake ma manyan mu ne, mu ma ya fara cin muna rayuwa, shi yasa kawai na matsa mai a yi damben.
To mun ga ai da za ku yi damben ya zo kamar ya nema wonin, yana nuna ma hannu haka yana cewa, to yana nuna cewa wai baka yi kai warin ka kama shi ba ko ya abin yake?
Ba wannan duk shirme ne. A damben ma na riga shi fara damben. Ba wani ce mu yake kawai ina sai na gama dambe wai da abokin shi in zo in kama shi. Na ce to ai dambe ka fito, dambe da kowa ta kama da shi za ka yi. Kawai ya ɗaura hannun mu yi dambe, in abokin ya fita na sani ko zan shi in buge shi. Ya ce min ya kama dai maganganu, na ce kawai ya ɗaura hannun shi mu yi dambe. Dama abin da yake ma manyan mu ne yana kama su, in kuma in muna nan ba za mu bari ba saboda ƙuriciya ce kowa yana jin ta. Kaga duk wanda yake jin wannan dambe in ta kama da kowa yi yake.
To da ka bige shi yaya ka ji daɗin wannan bige shi, bige wadda kai mas?
A dole ne ko dole in ji daɗi saboda ga yanayin yadda yake ma masu gidan mu an ce ya sa mai gida na autan na Aisha gudu. To wannan ai yanayin damben shi ne da yadda yake dambe a hagu. Duk wanda ya san damben shi ba ma hagu ba har dama haka yake damben shi. Ba wai dan yana tsoron shi ba ne, in bai haka ba ma ƙila ƙarshen ta ya je ya taki wani abu ya faɗi can da kanshi. Shi yasa kawai.
Wato gudun ma wata jarumta ce kenan.
Eh mana, gudu ai an ce ja da baya ba tsoro ba. Duk wanda kaga ya ja baya ai yana da niyyar faɗan ne.
To yanzu mai fatan ka da iyayen gidanku na Gurmaɗa na ƙasa gabaki ɗaya?
Ga abin da zan ce, kowa ina mai fatan alkhairi kuma ina ma kowa fatan alkhairi, ina son kowa kuma ya taya mu da addu'a saboda muna yi mu ma don mu faranta musu rai don su ji daɗi, ko da an babbaya gaba ma za a tuna, saboda in wayancan sun mutu mu ma muna nan, in ma wasu sun ƙarƙare mu ma muna nan.
To da yawa mutane suna cewa ku 'yan Gurmaɗa wani zubin in kuka ga Jamawa ko Kudawa ba kwa son ku saki jiki ku yi dambe, ya wannan magana take?
A wannan magana kawai an gaya ce.
Ai ko daga yanayin tuɓewa da yanayin shigowa ma a filin, yanayin namu da nasu ba ɗaya ba. Dan mu ko mu muna mu uku gidan dambe, su suna 10. Kowa zai iya ba kowa dambe, sai dai kawai a wahala, saboda abun ya riga ya zama jini ne.
Ko ya riga ya zama jinin ku?
Ya riga ya zama jini, an saba da wahalar damben ne, shi yasa kawai.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, kun ji mu da wato wannan yaro wanda muka dan fafata da shi a wannan lokaci, muka dan tattauna da shi saboda ƙoƙarinsa, muka zaƙulo shi, muka ce bari mu zaƙulo shi shi ma dan a dan tattauna da shi, saboda yanayi yaran in ba a dan ɗago su ba, su ma ana ƙara ganin su, duniya tana ganin su. To saboda ƙoƙarinsa a ɓangaren gurma da muka ce bari mu tattauna da shi. Kun ji mu inda muka tattauna da shi, hira ta kusan minti 10. A wani me fatan ka ƙarshe?
Fata na ƙarshe kawai ina iyayen gidan mu fatan alheri, a taya mu da addu'a. Mu ma muna yi don mu faranta musu rai ne kamar yadda wa'yancan suka faranta musu, mu ɗora a kai akan yadda suka yi mu, an Allah yadda.
To gurma daga naku dai, wato yaro Autan Bagon Buma, wanda dai ana masa lakabi da yanzu Sabon Gundumi. To amma dai ya ce dai gashi nan dai mutane suna faɗa ne, amma in sunan dai to gashi nan dai, ku biyo mu, ku ci gaba da biyo mu. Ni na dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe.